Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Dr. Hassan, littafi kashi na 4. Ƙauyen Benish. Motar da suka hau tafiyar minti 40 ne ya kai su mashigar ƙauyen nasu. A bakin ƙauyen aka sauke su, sannan suka kama hanyar shiga cikin ƙauyen. Ƙauye ne sosai wanda ba shi da yawan mutane. Jejin Allah. Idan kin ga gidan kara ɗaya, kafin ki sake ganin wani gidan sai kin yi tafiyar minti 15. Mutane ɗaiɗai ne za ki dinga haɗuwa da su, da haka har suka ƙarasa nasu gidan. Aisha da gudu ta ƙarasa cikin gida, sai kuma ta fashe da kuka tana ƙwala kaka kira. Kaka! Kaka da ke zaune cikin bukar ta jiyo kiran jikar tata. Amsa ta hauyi ita ma tana washe jajayen haƙoranta da ya rine da goro. Lale maraba da dawowa 'yar albarka, yarinyar kirki, shigo gani cikin bukka. Zo ki sanar da ni wani shegen ne ya sa ki kuka yanzu na tashi mu je na ci ubansa. Ƙarasowa cikin bukka ta yi tana kukan munafurci, ta zauna ta hau shure-shure da ƙafa tana cewa, Kaka. Matsowa kaka ta yi kusa da Aisha ta dafa mata kafaɗa tana cewa, Aisha, wai ko dai kin makance ne da kika je cikin garin nan? Gani ina kallon ki kina kallo na, amma tsabar shashanci ki ta kwala min ki rayuwa wata makahuwa, me aka miki a cikin garin? Kuka Aisha ta fara tana matse idonta tana ƙarya tare da gyara zama, ta fara shiryo ƙarya. Kaka, an cuce ni a cikin garin nan da muka je. Bakura shi ma ya cuce ni. Kaka, kin san me ya ce wani koɗaɗɗen likita? Suka dinga zagina, wai cewa fa suke wai ni nake da shafar aljannu, wai mahaukaciya ce ni. Allah kaka, ido na idon wannan koɗaɗɗen likitan sai na shuka masa tsiya, wallahi sai ya gane ruwa ba sa'an kwando ba ne. Kuma kaka, tsaban mugunta irin ta bakura, ba cewa ya za mu je ya saya min magani ba, to wallahi kaka ƙarya miki, mugunta ya min ya kai ni su min allura. Salati kaka ta tafka tana tafa hannu ta ce, haka bukura zai min na ɗauki amanar ki na basa, amma tsabar tsiya ya ce ke ɗin ce mai shafar aljannu. To ƙarya suke, kin fi ƙarfin aljannu domin kuwa kina da ni. Ni ɗin nan da kika gani na san manyan aljannu guda 7, kuma yanzun nan zan baki addu'arsu. Aljani ko wuta suka hura ki bi ta ciki ki wuce, kuma shi ma bukura zai san ya ci amanata. Kin ga Aisha, buɗe kunnen ki na baki addu'ar aljannu kar ma bakinsu ya kama ki. Kin san wani mutum bakinsa guba ne. Tura baki Aisha ta yi ta ce, Kaka, akwai wata addu'a ne bayan wanda babe ya bani ta surorin Baƙara da Falaki da Nasi? Kaka cewa ta yi, ke da Allah wannan addu'ar da zan baki ita ce tafi komai koral aljannu. Su aljannu su ne suka bani addu'ar da kansu. Ke kin san waye ni kuwa? To bara ki ji addu'ar. Shukura juman ga ginni, shurban juman ga ginni, mahalfini ga Allah ga suratul waliyil ginni. Kin ga wannan addu'ar da na baki? Sahihiya ce. Sunan manya-manyan aljannu ne. Idan kika yi ta, to kar ki ji tsoron aljanu. Na faɗa miki ko wuta suka hura, shige ta ciki ki wuce, sanyi ƙalau za ki ji babu zafi. Fanta ‘yar Aisha da ke kwance kan gadon kaka tana jin duk abin da suke faɗa ne ta saka dariya. Dama dariyar cinta take tun sanda aka fara addu'a. Cikin dariya Fanta ta ce, lallai kuwa za ki ƙone ƙurmus, babu mai ciro ki. Yau na ji wata addu'a a wajen kaka. To wai ma kaka, a ina kika gamu da aljannu har suka baki addu'ar? Ta ƙarasa maganar cikin dariya, domin kuwa sosai kaka yau ta bata dariya. Su shukura jani mangani manya-manyan aljanu cikin zuciyarta ta yi maganar Aisha. Aisha kuwa kallon kaka ta yi ta kalli Fanta tare da daka Fanta harara cikin rashin kunya ta ce, to ke kuma uwar gulma da saka ido waye ya sa ki cikin zancenmu da kakata? To wai kina nufin kakan ƙarya take miki? Ku ji 'yar shishigen tsiya dai.
Zaro ido Fanta ta yi ganin lokaci guda Aisha tana neman tada mata da fitina a wajen kaka. To ma idan banda reni, Aisha ce za ta ce mata shegen shishigen tsiya. Fanta za ta yi magana kaka ta riga ta da cewa, barni da ja'ira Aisha, to don ubanki buɗe kunnen ki ji, inda muka haɗu da Manga Ginni ya bani wannan addu'ar. Taɓa bakinta Fanta ta yi tare da jefa Aisha mugun kallo. Kaka labari ta fara basu. Akwai wani lokaci mun je jeji da bana. Muna tsaka da tafiya cikin jejin ne kawai sai na ji an kira sunana an ce, "Ke ya ƙwalo, zo ki karɓi goro." Kin san da na juya kawai sai na gan su aljannu sai bikin suna suke. Yanda muke bikin sunanmu su ma haka suke nasu, har da maroƙa da makiɗa. Na ce wa Bana, baka ji ana kirana ba? Sai ce min Bana yayi, ke ya ƙwalo, ki kiyayi kanki, me za ki je ki yi a wajen aljannu? Na ce ni sai na je. Yana tsaye na ƙara wajensu, suka bani goro mai yawa, sannan Manga Ginni ya bani wannan addu'ar. Kin ji inda na samu munafuka uwar gulma, ni na yi zaton ma bacci kike ashe shiru kika yi kina mana gulma. Tashi Fanta ta yi tana dariya har tana riƙe cikinta. Ta fice daga ɗakin kaka, domin kuwa wannan ba addu'a ba ce, surƙullen kaka ne kawai da kuma gigin tsufa da ya fara cin mata. Tsuka Aisha ta ja tare da cewa, kaka, kina kallon tana miki dariya, tana fa nuna alamun ƙarya fa kenan kike mata. Ba za ki tashi ba ki bi ta wajen maman ba ki hukunta ta, shine kika zauna kina kallon ta duk zuciyanki nan kaka, wannan fare ne ta miki. Ai kuwa kamar wanda ta tunzura kaka ta miƙe tare da sandarta tana cewa, ai kuwa gaskiya ki ne Aisha, tashi mu je na je har wajen fere buwayen na ji idan ita ce ta sa ta ta dinga maida min da zance. Tsalle Aisha ta saka tare da tashi ta bi bayan kaka. Fanta suna zaune da ita da mama da kuma wansu Kacalla, sai dariya suke. Fanta tana ba su labarin addu'ar kaka. Ba su ankara ba sai ji suka yi kaka tana cewa, ‘Yar albarka, kin ji zancenki ya dawo ko Aisha? Ashe da gaske uwar taku ce take sawa a raina na a cikin gidan nan. To da ke wato ferebuwa, ni kike raina ko? To ba ni kika raina ba, uwarki Aisha wanda kika laƙaba wannan yarinyar sunanta ita kika raina ba ni ba. Sandarta ta ɗaga ta kwaɗa a Kacalla a kansa tana cewa, kai kuma munafikin Allah kana namiji kana shiga cikin mata gulma, to tashi ka bar wajen. Kacalla idan sai ya ɗaga yana yi wa Aisha alamun zan riƙe ki kafin ya ce wa kaka, ban tashi, ba ki zo ki ɗaga ni ba idan kina da ƙarfi, kuma kin ga wannan sandar da kika kwaɗa min akan wannan tujajjiyar mai kama da bulaguro zan rama, na lahira sai ya fi ta jin daɗi. Ga ta nan babban munafukar tana biye da ke, kina kiran wani munafuki, ka ji tsohuwa da jaraba haka kawai ki zo ki samu a gaba akan wannan shashshekar ta sako ki a gaba. Mama goge bakin Kacalla ta yi tana cewa, Mama doke bakin Kacalla ta yi tana cewa, kar na ƙara jin bakinka, tashi ka fice. Kalta abokiyar wasanka ne da ke haka take kiran kaka da shi. Ɗauki abinci marar lafiya da aka kawo ka kai musu kafin mahaifinku ya dawo daga gona. Tashi Kacalla yayi yana hararan kaka ya ɗauki abincin. Ita kuwa kaka kwafa ta yi sanda ya zo fita da gangan ya jide ƙafar Aisha. Ji kake gum ta faɗi ƙasa. Dariya Kacalla ya sa tare da saurin shigewa yana ficewa yana cewa, gobe ki sake munafurci, ina daidai da ke. Kakar Salati ta sa tana cewa, fere buwaye, kina kallon baƙar muguntar da Kacalla ya yi wa wannan yarinyar ko? Kina kallo ko? Bara uban nasu ya dawo zai shiga tsakaninki da waɗannan baƙaƙen mugayen. Tashi kin ji?
Tana callara kuka ta tashi tare da riƙe kanta da ta buge tana tsalle. Na rantse da Allah ba zan yadda ba, sai na rama, wallahi ba zan yadda ba. Da gudu ta juya za ta bi Kacalla, mama ta ɗaga mata tsawa. Dawo nan, kar ki yadda ki bisa wallahi, idan kuma kika bisa bayan ya dako ki ni ma ƙara miki zan yi, tunda ba ki da mutunci, ba ki da kunya, ba yayinki ba ne. Kaka ce ta dakatar da mama tana cewa, to ya ishe ki haka zaginta, sai ku duke ta tunda jaka ce ita to. Na ga ɗan iskan da zai dake ta a wannan gidan. Fere buwaye ki kiyaye ni Allah, zan iya sawa bagaji ya sake ki ki bar gidan nan akan wannan yarinyar muddin baki fita a harkar ta ba. Hannun Aisha ta ja suka bar wajen tana sababi. Mama dai shiru ta yi bata kula kaka ba, amma cikin zuciyarta tana jin takaicin yadda ta lalata Aisha. Yarinya duk ta zama mara kunya, babu wanda ya isa ya mata faɗa, daga ni har ubanta ba mu isa da ita ba. Ya Allah ka shirya min Aisha. Mama ta yi maganar tana kwafa tare da ci gaba da iza wuta. Fantama tashi ta yi bata ce komai ba, ta ɗauki garin tuwo ta fito waje ta fara tankaɗe. Ita ma tana jinjina rashin kunyar Aisha. Cikin Maiduguri, Dokta shine bai dawo cikin gidansa ba sai misalin 10 na dare. Lokaci ne ya ƙure masa a hospital, ko gidan nasu bai samu ya koma ya duba jikin ummansa ba. Tsab ya samu falon sai tashin ƙamshi yake, ita kuwa Falmata tana zaune ɗaya daga cikin kujerar falon, ta sha kwalliya cikin wandon jeans three-quarter da kuma wata ƙaramar vest wanda ta sha mata jiki. Gashi kanta kuwa ta ƙulle sa da ribon, ko ɗan kwali bata sa ba. Sosai ta yi kyau. Ganinta cikin falon ya sa dokta ya fasa yin sallamar da ya niyya, kansa ya ɗauke tamkar bai ganta ba, ya wuce bedroom ɗinsa. Wani irin tuƙuƙin baƙin ciki Falmata ta ji a cikin ranta, duk wannan kwalliyar ta yi ne ko za ta samu ta burge sa, amma ko arzikin kallo ba ta samu ba a wajensa. Wannan wace irin ƙiyayya ne haka? Wani irin girman laifi na masa haka? Anya kuwa iya ƙiyayyar iyayena ne ya sa dokta yake gwada min wannan tsanar? Ko dai na masa wani laifi ne mai girma wanda ni ban sani ba? Allah ga ni gare ka, kana kallon halin da nake ciki. Allah ka sassauƙa min wannan baƙin cikin da ke damun zuciyata. Duk cikin zuciyarta take wannan zancen. Hawaye ne ya gangaro mata daga idanunta, hannu ta sa ta goge tare da jingina kanta jikin kujera ta rufe idanunta tana jin ƙirjinta yana mata ƙuna. Shi kuwa dokta wayansa ya ajiye da key ɗinsa a bedside drawer, sannan ya hau cire kayan jikinsa. Tawul ya ɗauko ya ɗaura a ƙugunsa sannan ya shiga toilet. Wanka ya yi. Bayan ya fito daga wankan ne ya tsane ruwan jikinsa da ƙaramin towel. Body spray kawai ya fesa jikinsa sannan ya ɗauki wasu blue ɗin sleeping dress ɗinsa na maza ya sanya a jikinsa. Wayoyinsa ya ɗauka ya fito falo, direct dining table ya nufa. Falmata da ke zaune har yanzu a inda ya barta ne ta zaro idonta ganin dokta ya nufi dining, domin kuwa ko a mafarki bata taɓa tsammanin zai ci abincin gidanta ba, saboda ya jima baya cin abincinta. Gashi kwate ta yi ɗan kaɗan bata dafa da shi ba. Yau kuma na shiga uku, ta furta a zuciyanta. Cike take da fal da tsoro, shi kuwa zama ya yi a dining ɗin kawai ba tare da ya ce mata komai ba. Danne-danne kawai ya yi ya hau yi da wayansa cike da tsoro. Falmata ta tashi ta nufe sa, tsayawa ta yi tare da cewa, ka yi haƙuri dokta, ban yi tunanin. Tsaki mai ƙarfi ya ja tare da ɗaga mata hannu ko kafin ta ida magana. Please leave me alone, ki daina shiga rayuwata fa. Wai dole ne sai kin haɗa rayuwanki da tawa, ko dole ne sai kin mun magana? Duk sanda Allah ya haɗa ka da rayuwa da maye ka shiga uku, ni kuma ta jaraba kenan auren irin tsiya. Me ma zai hana ba za ki maita ba, kin sha nonon yana.
Ya ƙarasa maganar cikin tsaki yana mai da idonsa kan wayansa. Falmata wani irin raɗaɗi ta ji yadda dokta yake zaga mata iyayenta babu ko kunya idonta. Idan ba kunnenta ne suka jiya mata ƙarya ba, kamar ma kiran sunan mamanta yayi babu ko sayaya. Bata so maganar ba, amma dole sai ta yi ko da kuwa kashe ta dokta zai yi. Kana kirana da mayya, bana jin zafinsa sosai. Amma sai dai yau da ka danganta maitar da mahaifiyata sai na ji ya min ciwo sosai a cikin raina. Dokta, sunan mahaifiyata ka kira fa. Baka saya ba, kar ka manta da komai lalacewar iyaye ɗansu yana son su. Bai kamata ka ci wa iyayena mutunci a gabana ba, tunda ko ba komai surukanka ne, baka kyauta a zuciyata ba dokta. Ta ƙarasa magana cike da raunin hawaye na zuba daga idanunta. Tunda ta fara maganar dokta yake sauraron ta ba tare da ya dakatar da ita ba sai da ta kai ƙarshe tukunnan kafin ya ɗago ya kalle ta yana sakin murmushin gefe baki kafin ya ce, Ai daman zafin shi nake so ki ji. Idan dan na kira sunan mahaifiyarki, sunan mahaifiyata na kira, ko kuma ni ta haife ni? Ƙarya ne ba yana ake kiranta da shi ba, ko dan baki ji na kira asalin sunanta ba ne, Yohanasu. Komai lalacewar iyaye tabbas 'ya'yansu suna son su, amma ba irin lalacewar iyayenki ba na rashin albarka tar da iyaye irin naki. Sannan tun da na ci mutuncin iyayenki sai kin mun hukunci, sai kin mun hukunci. Ba na ɗaukar iyayenki a matsayin surukaina. Ina ɗaukar su ne a matsayin wanda aka zalunta da wanda ya yi zalunci, ma'ana dai ina ɗaukar su ne a matsayin azzalumai, maha'inta waɗanda ba za su gama da duniya lafiya ba. Ya kawo ƙarshen maganan tare da buga tabul ɗin da ke gabansa ya miƙe ya bar Falmata tsaye cikin tashin hankali da muguwar damuwa. Bakinta nauyi ya mata ta kasa magana jin mugayen kalaman da dokta yake faɗa mata. Kuka ta saki tare da shiga bedroom ɗin da gudu ta faɗa saman bed ɗin tana sakin kuka mai cin zuciya. Sosai take kukan tana Allah wadaran da halin iyayenta da suka ja mata tsana idan har sun aikata abin da dokta yake zargin su da shi, me za ta yi ta dawo da dokta hayyacinsa, domin ta fara zargin cewa dokta baya cikin tunaninsa. Anya ko wannan abubuwan da suke faruwa ba su sa shi ya fita daga hayyacinsa ba kuwa? Masu sauraro, ku dakace ni kasancewa alƙalami na a nan wajen ya tsaya. Na gode sosai daga ni naku Aliyu Haidar Daura masu burbuɗa Hausa Nobel.
Su sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi inda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hanayena na rushe, ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na nan zaune.
Zana ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, Kan kalamanta da ni kaɗai take tutiya, ta shafa idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Kashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.